Mahaukaciyar mace kawai ke ba ki da aikin yi.
Ina Ladidin, wayo Allah, ina Ladidin take? Ina take dan Allah mai unguwa?
Babu komai insha Allah, kwantar da hankali.
Ya zaka ce ba komai mai unguwa? An ce mun an sheme Ladidi, tana ina ni dan inganta dan Allah dan Annabi.
Kwantar da hankali.
Wayo Allah.
Ki kwantar da hankalinki, mun san an sheme ta, amma ki bari akwai matakin da zamu ɗauka.
Akwai mataki da ɗauka, ke dai shiga fito da ta. Maza a je a tafi asibiti, maza ai sauri.
Anya, anya matan nan ba sa shaye-shaye.
San kira. Sarkin gida, a sarkin gida ita ɗaya ne dai. Sarkin gida, sarkin gida ita abu ɗaya ne. Kai da kata anan, ni bari in ɗauko amalanki, bari in kira mai amalanki.
To kuma ai karka sai in dakata nan din fa a cikin matan wata ta ɗauko ta ƙwarya ta tunanin kana.
Ka ji mai
Audu. Gaskiya abin da matan mai gari suke yi kyauta ba.
Ka san wani abu? Allah da 'yan gidan suka yi waƙa ko? To zan iya bin su har cikin gidan mai garin. Wallahi sai ne musu duka, sai dai a ce na bar garin nan.
Wai suna ɗan biki haka tun yanzu, ina ga amaryar ta tare. Me kake tunanin zai faru?
Gaskiya akwai rigima.
To wai ka san wani abu? Me zai hana ya sake su dukansu ya huta?
Ka ji fa. Ai wallahi duk cikin matan nan ɗaya in ya saki, ɗaya in ya saki, to wa zai saki a ciki? Bayan ƴaƴan masu faɗa a jini.
Faɗa ma gaskiya in ba ka sani.
Gaskiya akwai rigima.
Akwai rigima.
Sosai.
To Allah ya sauke. Kaga kun lashe gyaɗan.
Ni shawara ta. Wa'annan matsiyatan matan naka da ba su da mutunci. Kawai kowace a yanka mata satifiket ɗinta na barin gidan. Kawai a sake su.
Mai unguwa? Da kwai kwalo a cikin kanka.
To ranka daɗe, in ba hauka irin na 'ya'yan nan ba, baka ga yadda suka yi wa yarinya bane ne? Ranka daɗe, yanzu fa yadda suka yi wa 'yan bikin nan laga-laga, to ina ga amarya an tazo.
To ina amarya, in amarya ta shigo sun isa su taɓa ta? Amma da bakinka zaka ce wani ɗauki wai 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 in sake su, ka ko san babbar cikin su yar hakimi ce, mahaukaci ne kai. Ƙiri-ƙiri kana ba da shawara in ɗauki mitin in zuba kai na kenan ƙyata kai na ashana.
To ranka daɗe, dan yar hakimi ce sai ta riƙa mana hauka? Eh, ko shi hakimin idan ya taɓi samu wannan labarin abin da ta aikata, ranka daɗe, a irin hukuncin da zai yanke mata kenan.
A to wannan dai al'amari dai duk abin da za a yi haƙuri shine magani. Kuma biki an riga an fara, ba mutumin da ya isa ya tsaye da shi. Saboda haka in na sake jin wannan bakin ka ya faɗo irin wannan maganar, to ka tabbata hakika wallahi tallahi ranka zai ɓaci. Ƙaton dutse zan ɗauka wallahi in fara fasa maka tukuna.
Ranka daɗe, bikin zuwa ne babu sani.
To.
Ina ma wannan abin a kaina ne. Kaga aiki da cikawa. Wallahi saboda faranta maka rai. In yar sarki nake aure ba yar hakimi ba, wallahi sai na sake ta.
Da ba kai ne mijinsu ba, ni ne mijinsu.
Ai na ce da ni ne.
Kaga mai unguwa, wallahi tallahi ka kiyaye ni.
An gama.
Irin wannan maganganun na ga maka ka dinga tauna magana kafin ka faɗi ta.
Kwata kwala kwangere muskilin kadangare sai bango. Tururuwa mai hanya goma ko kai gaskiya akwai wata baya, ruwa da dorini da kada kowa shige ka ya san ya halaka.
Bakin muri a kogon dutse kowa leka
zai ci da tam.
Zo mu
Tam da kai da.
Ai cikin rayuwa ai ina ruwan Allah. Abin da kuka yi a garin nan ko ina sai tsini muku ake yi. Sai zagi. Haka ake rayuwa. Ko kunya ba kwaji. Haba jama'a. Ku da irin wannan al'amari wallahi tallahi. Haba.
Ai duk wanda ya tsine mana albarka kan shi ya tsine. Wayo, nai na nawa kuma an ce da kuturu Allah ya la'ance ka. Tsaya ka je in faɗa maka, mu in dai akan zancen auren nan ne babu ɗaga ƙafa. Sai dai duk abin da garin nan za su faɗa su faɗa, mu ba za mu haƙura. Kuma ba za mu daina rashin mutunci a duk inda muka gamu da amarya ko kai ba ko tare da wasu wani da zai kawo mana zancen banza ma kai uban shi za mu ci.
Ana aure kuma aka aure mu. To amma mun san za ka ƙara aure, baka ce ba za ka ƙara aure ba, kuma ba za mu hana ka ba. To amma mu kanmu ba wai haƙuri muke muna maleji. Muna maleji mu dukanmu mu ukun gashi nan haƙuri muke muna maleji.
Gaskiya.
Ban gane manaji.
A to.
Auren tuwo ne?
Ai gwara tuwo ma.
Yin ne tuwo ne?
A to.
Kaga.
Tuwo ne?
Kaga.
Ai gwara tuwo.
Shi abun tuwo ne wai?
Gwara tuwo.
Ina sanar maka, in fito maka gaskiya da gaskiya, in fito maka gwari-gwari. Mu ba ƙwarai kuwa.
Kin saba ne.
Abinda na saba ne ai. Ƙwarai kuwa ni da kai. Bari in gaya maka, mu fa ba auren nan muka hana ka ba. Amma ya za a yi muna 'ya'yan sarauta, 'ya'yan mulki a garin nan, 'ya'yan mutunci, ka je ka auro mana 'yar talaka. 'Yar talaka ta garin nan, ka je ka sa a rena mu, ana cewa ma ta fi mu kyau.
A ba ta fi mu kyau.
Haka suke ta faɗa yaya.
A me kyau ce. Haba yaya ta.
Saboda mu mun zama second hand, gara ka ɗauko 'yar bana bakwai, 'yar 16 ka kawo ta ka dinga mana wulaƙanci a cikin gida.
Menene second hand kuma?
A haka yake nufi mana.
Babar in yana sabo ya yake in yana sabo, in babur yana sabo ka zo shi, kaga jina dan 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 dan.
Daɗin abin da yanda ka auro mu, ka kawo mu, yanda za ka auro ta ka kawo ta, mu ma haka ka auro mu. Ka kawo mu.
Ita ma za ta zama dandan.
Ita ma sai ta fi dandannin ma.
Eh, ita ina
Sai ta fi dandan.
To ai magana da kuke zan ba ku ansa.
Eh.
Ka sai babur sabo.
Eh.
Ka ɗauko shi irin daga kutanan nan.
Eh.
Kaga jina dan dan dan.
Da Allah gafara.
Kana sama giya ka ce.
Mu ɗin dai mu ne.
Daga ya ce ka sai di amma tsohon babur. Kaga jina ratatatatata kana sama giya ka ce good.
Kai ne ratatan. Mu ma ba ratatan muke zaune da.
Kai ne babban ratatata a gidan nan, tunda a yanda ka auro ta ka kawo ta gidan nan, mu ma haka ka auro mu ka kawo mu gidan nan. A gidanka in ma ratatan ne, a gidanka muka zama ratata.
A
Eh.
hakan. Ni na da nake barkatattan nan, ai
Allah rabu
Eh.
baka ce kaɗin ba.
Ke
Na'am.
Mahaukaciya ke. Ki iya bakin ki.
Ba fa da kai nake ba. Ko ya
Ki ce ma da shi kike yayi abin da
Kaga, ai ban gama da kai ba.
To, gama.
Ki tsaya.
Gama ya kadare.
Eh.
Na ce gama ya kadare.
Eh.
Dan na kusa rubuta kada kan kin mutuwa sabo wallahi.
Rubuta.
In aika wa yan kadare.
Ba rubuta.
Billahi. Eh wallahi.
Kai ka san su.
Kana ji na?
Gidanki mijinki.
Na tsare ka. Idan ka isa. Ka kawo ta cikin gidan nan.
To.
Wallahi. Wallahi. Ka san yankan rago.
Ƙwarai kuwa.
Yankan mahauta.
Yaya. Kwarai yaya. Ai ni kaina in gaya miki da nake jin.
Ka san yadda mahauta suke riƙe wuƙa in za su yi yanka rago?
Eh.
Aka san mu.
Kin ga hannun nan?
To.
Ya kika gani?
A ta furta. Masu jiran buhu za su nemi wannan. Billahi.
Masu jiran me?
Masu jiran buhuna kan titi. Kin manta kan titi in ka zo da abun hawa?
Eh.
Masu buhuna na za su tsaya a caji ka.
Eh.
Wa'inda suke nema to ga ɗaya. Yanka
Kai kuma biyu.
Biyu kam.
Kwai kuma na biyu in ita ta ɗaya kai kuma ta biyu. Dama suna neman ka.
Kalle shi a firgice.
Dama suna neman ka.
Yaya. Yaya. Yaya.
Sabuwar amarya.
Sabuwar ratata.
Sabuwar.
Ko kuma tsohon ratata.
A'a to, ai a bi shi da haka.
Ka je Allah haɗa ka da su a waje.
Na firgita shi. Yaya. Yaya. Gwara da kika yi mai haka. Baki sani ba. Kina faɗin wannan kalmar. Sai na ga har ya so mu haka.
Ai ya ke kuma kin cika shar wani haka haka sai ka ce wani tsohon babur.
A wai ya tsorata ne.
Ko tsohon
Da Allah ki je ki ƙara tsawon
To.
Au au ashe ba nan ne ba.
Sannu Ladidi. Sannu kin ji? Amma Allah ya isa waɗanda suka yi miki wannan abun. Waɗannan yara sun cuce ki wallahi ba zan taɓa yafe musu ba.
Wallahi tun fara sai da na ce kas je gidan suka shiga yanzu ina yi.
To ai da ma fitina a idan ana yin ta ai ba a so ka je wajen. Balle kuma yanzu kuka tashi ko kai kanku gidan rigima ai ku je ne fitina ko ba haka ba. Kin gani?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mai unguwa ne.
Mai unguwa?
Iya.
Na'am, mai unguwa.
Yalla bai. Ya ce in ƙara ba ku haƙuri.
To ba komai ai.
Kuma a yi haƙuri wannan abu ƙaddara ce. Yawwa. Haka ake son mutum idan ƙaddara ta shigo masa mai kyau ko mara kyau ya karɓa. Shi ne musulunci. Eh to masha Allah. Sannan ya ce A ba da ɗan wani abu saboda mu larura kula da mai jinya.
Wannan
Eh, nawa ne ma? Eh. Kin san a lokacin da abin ya faru ana dukan wannan yarinya.
15 ne.
Irin karan da take yi da mutane suka tafi ridididididi a kowanne suka kakkare.
Kai.
Shi ne aka ce mu bi kowa mu je mu gaishe shi mu bashi abin asali.
Allah.
Nawa?
15 ne.
15?
Eh, 15 ne nan.
To ɗauki biyar ɗin sai mu kai wa wannan mata gaɗa ko?
Ai haka, ai haka.
Ɗauki. Ɗauki biyu to.
Haka ne.
Eh, su tunda targaɗe ne su. Eh, za ba to ga 13.
To an gode.
Wannan gaskiya ne.
To Allah saka da alheri.
Eh, amin. Yanzu matsalar babba guda ɗaya. Ba mu san lokacin da wannan yarinya za ta samu sauƙi har a yi aurenta ba.
Kamar ya fanya unguwa.
A aka ce ita ma ta samu targaɗe a ƙugu.
Ai za ta warke in Allah ya yarda.
To ba komai, in ta warke in Allah da mai gari ya ɗau nauyin biki.
To shi kenan, Allah saka da alheri.
Eh, Allah ya saboda na san an ce ciwo a ƙugu wahalar warkewa ne da shi shekara 10.
Mun gode. In Allah da za ta warke insha Allah.
Shi ai ko dan saboda ɗaukar kaya.
Ko?
Ka san ko abin ni da muka je ita shi wani ta ɗauko kaya ka tana ƙal ƙal.
Eh. Ko?
Ai ba aiki.
Ai ka san yanzu shurudo ɗiban ƙasa ake da ita za a je a yi gini.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
Ginin ma da duk gashi nan ga abin da isa.
To mun gode.